Ina murna, ina farin ciki da aka samu musulmi na kirki waɗanda duk inda suke ba sa ƙoƙarin raya wani abu in ba abin da Allah ya ce a raya ba. Wannan abin farin ciki ne, kuma ga alamu abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam na sharrin zamani, Allah zai sauwaƙe shi daga wannan lokacin. Domin Annabi ya ba da labari cewa kiyama ba za ta kasance ba sai akan ashararan mutane waɗanda ba ruwansu da addini, ba san ma menene addinin ba, a kansu kiyama za ta tashi. Mutanen da suke gina masallaci, suke raya masallaci, suke raya masu sallah, wannan da yarda Allah ba sa cikin ashararan mutanen da wato kiyama za ta kasance a kansu. Na samu wato cikakken bayani akan wannan masallacin cewa babu shakka wani bawan Allah ne ya ga cewar ya kamata ya yi wannan aiki shi kadai, ba sai ya nemi wani ya taimaka ba. Ire-irensu a cikin musulunci wato ba kaɗan ba ne, amma in an haɗa da yawan al'ummar da ke duniya su yan kaɗan ne. Don wani ko da Allah zai ba shi abin da yake Jos da kewaye, ba zai iya yi wa Allah wannan tukwici ya gina masallacin ba. Duk da falalar, duk da roman, duk da albarkar, duk da ɗaukakar da ke cikin irin wannan aikin ba zai yi ba, don Allah bai ga dama ba. Wato kamar wani abu ne na wato na ɓangarori na addini. In ka lura da aikin haji, wani aiki ne da Allah ya sanya romo da albarka da girma da kwarjinin duniya da lahira a ciki, haka ne ko? Amma wani ga kuɗin ba zai je ba saboda Allah bai yarda da shi ba. To irin wannan aikin na Allah ma ba kowa ne yake yi ba, sai wanda Allah ya zaɓa, sai waɗanda Allah ya kama hannunsu ya ɗora su akan aiki na alheri. Kuma zatona wannan mutum dan Allah yake yi, bisa zatona, ku yi mun abuwa, zato ne nawa, dan Allah yake. A yanzu akwai waɗanda suke competition na masallatai, wato musabaka da rigegeniya akan yawan masallaci ko yawan makarantu don ya zama revenue ya ƙaru, wato a dinga tara kuɗi duk ana yanka albashi ko ana yanka haraji duk wata ko duk sati biyu ko sati uku ana kawowa, saboda yin masallatai sun ƙaru kaga revenue ya ƙaru kenan, wato kuɗin shiga ya ƙaru. Amma shi ga to akwai malamin da ya yarda da shi, Malam Aliyu Aliyu ya ce bari ya sa wannan masallaci a hannunsa. Ya kuwa san su Malam Aliyu Aliyu in suka ce a kawo kwabo to aikin kwaban za a yi. Shi yasa ya yi wannan, ba mutane da suke neman revenue a tara wani kuɗi, wato ya je umara, ya je aikin hajji, ya kashe abin da ya ga dama, sauran ya dawo da shi ya raba waɗanda ya ga dama. A burin Allah sauke, Allah sa ban yi don cin mutuncin wani ba, zato na ne. Saboda haka wanda ya wannan wato mutumin Allah ne bisa zatonmu. Yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya shirya wato bayansa sai ya fitar da wasu daga cikin dufai na damuwa, duk inda za su yi sai Allah ya jefa haske a zuciyarsu. Ba wayo ba ne, ba iyawa ba ce, ba ƙarfi ba ne, ba dabara ba ce, ba ilimi ba ne, ba tsufa ba ce, ba dabara ba ce, zaɓin Allah ne. Kaga duk inda aikin Allah yake kana ciki, ba wayo ba ne, daga Allah ne. Kuma mutum bai samun irin wannan dacen sai in yana roƙon Allah ya ɗora shi akan daidai. Domin yayin da wato ka gamsu da kanka kai na kirki ne, wanda ba kai ba lalatacce ne, wallahi lalataccen duniya ya ƙare a kanka. Abin da ake so a gurinka kai musulmi, ko da wani lokaci ka dinga jin cewa aikin da kake yi taƙaitacce ne, ko Allah ya yarda ko Allah bai yarda ba, shin aikin nan bisa dace nake yi ko bisa kuskure nake? Haka ake buƙatar musulmi ya zama yake. Abubakar Siddiq, babu wanda ya samu wato kusanci da Annabi da Abubakar Siddiq, na san kusan wannan, wanda abotarsa ta zo a cikin Alƙur'ani da Annabi. Allah ya tabbatar mana a cikin suratul abin a cikin suratul Tauba. Allah ya tabbatar mana abotar Annabi Siddiq idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da yake gaya wa abokinsa sai aka kai bakin ciki, Allah na tare da mu. Wannan doguwar kissa ce. Lokacin da kafirai suka matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Makka zai koma Madina. Kafirai sun yi gangami, sun ɗauki ƙwararru wajen bin sawu a je a kawo Annabi da rai ko ba rai. Raƙumi 100 aka sa wanda ya kawo Annabi da rai ko a mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya ta yi tafiya, sun gaji, sun shiga kogon dutse suna hutawa, sai ga kafiran nan an ɗauko ƙwararren bin sawu ya ɗauko ya kawo su har bakin kogon. Ya ce daga nan ba su yi gaba ba. Abinda malamai suke cewa a lokacin, marubuta tarihi, da kowane ɗaya cikin kafiran nan zai duba kafar takalminsa ko ya duba ƙasan haka, zai ga Annabi, zai ga Abubakar, amma Allah ya rufe idan musu gansu ba. A wannan lokacin ne Abubakar ya yi baƙin ciki, yake ganin to musulunci ya ƙare kenan, za a kashe shi, za a kashe Annabi. Sai Annabi ya ce masa la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka yi baƙin ciki, Allah yana tare da mu. To wanda yake da wannan matsayin, Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya ce idan ƙafata ta dama ta shiga aljanna ban gama amincewa ba sai ta gudun ta shigo. Wannan yana nuna ma kar ka dogara da aikin da kake yi ka ɗauka kai na kirki ne kowa lalatacce ne. A'a, Allah shi kaɗai ya san na kirki. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi girma a cikin ku wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka a ƙarƙashin wannan muke kyautatawa wato irin waɗannan bayi na Allah zato, waɗanda suke yin irin wannan aiki na alheri domin Allah, don neman yarda Allah, don neman falalar Allah, don neman rahamarsa, da bin sunna ta manzon Allah, da neman dace. Ba su nuna kansu su ne kaɗai suka iya ba, su ne kaɗai suka fi kowa ba. Wato a nan har yanzu ina ƙara jan hankali, ku zama musulmin kirki, musulmi kamar irin yadda magabata suka rigaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara masa yadda, wato mutum ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi a lokacinsa har zuwa yau, ya ba shi ilimin da ake jin wato duniya in ka tara ta a wancan lokacin mai iliminsa babu. Dan an ce idan yana magana a cikin Alkurani ka ce wahayin Alkurani ake masa, in ya koma sunnar Annabi ka ce dukkan gaba ɗaya haddace ta, ba wanda bai iya ba. In ka koma ilmul kalam ko ilmul falsafa, nan ya fi kowa, dan a lokacin ilmin falsafa yake tunƙaho. In ka koma ɓangaren larabci, shugaban kowa ne, a tasiri yake ya sauƙaƙa masa, wato ya rankwafa masa. Duk da wannan ilimin nasa, Sheikhul Islam ya yi zamani da mukhalifun. Kun gane mukhalifun? Waɗanda kai kana gaba su suna yamma, su ake kira mukhalifun. Irin yadda yanzu muke raye, mu mun ce a yi riko da sunnar Manzon Allah zalla, a yi riko da Alƙur'ani zalla, kada a saba musu. Wasu kuma suna ganin sai an ɗan haɗa da wani abu. In kana neman ceto, ka nema wajen Annabi Muhammad, tunda shi ne wanda Allah ya bashi garantin za a bashi, dan ceton na Allah ne. Walillahi shafa'atu jami'a, wato ceto gaba ɗaya na Allah ne. Shi kuma Annabi ce in kana neman ceto na a gurin Allah, ka ce Allahumma shafi' Muhammadan fiya, Allah ka baiwa Annabi Muhammad ceto na. To mu mun ce a nemi ceton nan ta hanyar da Allah ya ce a neme shi a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, a neme shi ta wajen manzon Allah. Wasu kuma suna ganin sai an nemi masajiya, sai an nemi wani a nemi ceton. Kaga mun yi gaba sun yi yamma kenan. To a nan kar ku yi faɗa da su, ba su gane ba ne. Kar ku zage su, ba su gane ba ne. Kar ku ci mutuncinsu, ba su gane ba ne. Wanda duk ya gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mai ceto, ba zai nemi ceton wani ba. Nawa zai nema? Ga Malam Ridwan a gaba na ce yana ceto, ga Malam Isa, ga Malam Chairman Alhaji Yawo, ga Malam Aliyu, duk masu ceto ne. A ɗauka ma misali, za ku bani ko ba za ku bani ceto ba? In na ce kuwa za ku bani Malam Ridwan kuma ba. To misali, to kuma ga Annabi Muhammad yana yi, nawa zan nema ceto? To kaga na Annabi Muhammad zan nema. To da haka za ku gamsar da su. Ba musulmin da zai nemi ceton wani, ga na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fatan ku gane, da haka za ku bi da su. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi zamani da mukhalifun irin wannan. Idan an musu mutuwa yana zuwa, idan abun farin ciki ya same su yana zuwa.
Ana ma cikin haka wani babban makiyinsa, su faɗa suke da shi, amma shi bai faɗa da su. Dama sunnar kirki kenan. Kai in ahlus sunna ne ayi faɗa da kai, baka faɗa da mutane. Faɗa suke da shi fafa, amma shi bai faɗa da su. Zaginsa suke yi fafa, amma bai taɓa zagin kowa ba. Cin mutunci da sharri da ƙage ake masa fafa, abin da ya na alheri ma ce ba a yi ba, amma shi bai faɗa da kowa. Ana cikin haka wannan babban malamin sai Allah ya karɓi ransa. Sai ya zo ta'aziyya. Da ya zo ta'aziyya sai iyalan suna kuka, hankalinsu ya tashi. Su ba su ɗauka ma zai zo ta'aziyyar ba. Yaya aka yi Shekul Islam, duk da yadda wancan malami yake gaba da shi, yake zagin sa, yake bacin sa, amma ga shi ya rasu yau ya zo har gidansa ta'aziyya? Shekul Islam ya ce abin ya fi ƙarfin ta'aziyya, wannan rashin ba naku ba ne, namu ne gaba ɗaya. Ya manta da duk zagin da aka masa. Sai ya ce abin da nake so daga yau, duk ɗawainiyar da malam yake ɗauka a nan unguwar ta karatu ko kuma ɗawainiyar taimakon wasu bayan Allah, ku zo ta dawo kan Ahmad ibn Abdul Halim, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Ne zan muku. Daga ranar da 'ya'yansa da matansa da jikokinsa da almajiransa gaba ɗaya suka dawo ƙarƙashin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da kyakkyawar karantarwa. Kuma da haka nan za ku samu, kuma da haka za ku samu wato jan hankalin mutane, ba kuna zagin su ba. Idan mutum ya zama mukhalif, kana zagin sa, kana tsine mara albarka, yau zai fahimce ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Wato bashiru wala tunaffiru, ku yi bishara kada ku kori mutane, wa yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa wa mutane kada ku zafa musu. Ba wanda zai san inda alheri yake zalla, girman alƙur'ani da girman wanda ya saukar da alƙur'ani da girman sunnar manzon Allah, wani kuma ya bauɗe ya kama wani abu daban, ko akwai? Ba zai yi ba, sunnar zai riƙe. Saboda haka bai gane ba ne, da ya gane ba zai yi wannan ba. Da haka nake jan hankalin mutanen wannan unguwa, musamman yanzu ake ban labari cewa saurayi matashi wanda Allah ya arzuta da wannan alheri da albarka, wanda ya jagoranci wannan aikin ya shigo, muna yi masa addu'a ta alheri. Kuma Allah sa duk sauran samarinmu, matasanmu su masu zama haka. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku jagora. Karantarwar mu kenan, limamin da zai yi limanci a wannan masallacin, kada ka ɗau lasifika ka kafirta kowa, ka shigar da kowa cikin jahannama, sai kai kaɗai za ka tafi aljanna. Ba ma yin haka da mu, ba wa'azin mu ba ne. Ina fatan kun gane. Liman da malamai ku kiyaye wannan. Karantarwar mu karantarwa ce ta jan hankali, amma wannan bai hana mu faɗi kuskure ba. Wanda ya ce yana da abin da ya ba alƙur'ani ba mai da ko kun yadda? Wanda ya ce yana da wani mutum da ya fi annabi, kun yadda? Ba mu yadda ba. Saboda haka mu mai ceton mu annabi Muhammad, littafin mu alƙur'ani da sunnar manzon Allah, amma ba ma faɗa. Da haka za mu ji hankalin ka gane. Saboda haka matasa waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya arzuta mu da su a wannan unguwa da sauran unguwanni, ina yi mana fatan alheri. Allah ya sanya albarka. Yadda muka shaida wannan abin, Allah ya sa da mu da kai ranar tashin kiyama muna kan hanya guda dodar har zuwa gidan aljanna. Da mu da ku gabaki ɗaya Allah ya ɗora mu akan daidai. Abin da yake kuskure Allah maɗaukakin sarki wato ya kauda mu akan sa, Allah ya ɗora mu akan daidai. Wannan da'awar ita ce da'awa muhimmiya da ya kamata a kiyaye, amma kuma ina son ja mun fara wata magana wadda dama can mu ƙungiyar Izala in dai an samu wani sharri to sai dai a ƙala, amma ba dan muna ciki ba. Tun rikicin Islamic College da aka yi 1979 mun faɗa mun ce ba daidai suke ba, kan kuskure su. Har aka zo kan Ƙala Ƙato 1980, mun nuna ba kan daidai suke ba. Da Ƙala Ƙato aka zo kan Boko Haram, kullum muna magana mun ce ba kan daidai suke ba. Har wa'azi da karantarwa da nasiha ake mun, malam me yasa kuke cewa Boko Haram ba kyau, waɗannan mutane haka ne za su kashe ku? Na ce in sun kashe ni su rayu su har abada, su ma mutuwa za su. Duk wanda ya kashe ni ma mutuwa zai yi. Saboda haka Boko Haram ba daidai ba ne, kuskure suke kai. To yanzu an ci ƙarfin Boko Haram, ko wata ƴar ƙaramar Boko Haram tana fitowa. Su kuma aikin su zagin malamai. Duk wani malami na sunna kafiri ne, su kaɗai ne daidai. Sun yi base ɗinsu a Gombe, sun fara shiga Bauchi da Kano. Saboda haka ya kamata mu sanar da ku wannan, ku zauna da shiri, za ku ji mu da su akan mimbari da wuraren wa'azi da karantarwa, za mu sa kafar wando ɗaya da su. Wanda duk ya kau da kai daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Lokacin da muke jami'ar musulunci, akwai wani malami cikin malaman mu ana kiransa Rabi' ibn.